Mu ba wani abu muke nema ba, haƙƙinmu muke nema. Idan har da gaskiya a cikin al'amarin, me yasa ba sa so mu haɗu da shi? Muna cikin wani yanayi na kasuwancin mu, ba magana ake da kuɗi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10 ba. Magana ake biliyan 100 da kaza. Mun yi duk yanda za mu yi mu ga cewa mun same shi, sun hana. Mun kasa gane dalili. Wannan yasa da muka ga cewa to bara mu yi amfani da media, wataƙila za ta biya buƙata. Kaga court order da aka yanko mana. Ina so na ƙara yin kira da roƙo ga jagora na kuma mai gidana Dr. Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, dangane da magana da na yi kwanaki akan kuɗaɗenmu da muke bi na kasuwanci da aka siya atamfofinmu lokacin yaƙin neman zaɓen 2023. A mun zo mun yi magana bisa tsammanin cewa za a neme mu a ji abin da yake faruwa, so kuma har kawo yanzu dai babu wanda ya neme mu. Kuma dalilin da ya sa muka zaɓi mu bi wannan hanyar shine duk wata hanya da ya kamata mu bi domin mu tuntuɓe shi, duk wasu makusantansa waɗanda ya kamata su haɗa mu da shi mu yi magana da shi, sun ƙi su bari mu haɗu da shi. Hatta waɗanda ya haɗa mu da su lokacin da aka yi kasuwancin suka zama na kamar 'yan tsakiya, sun ƙi su yadda mu haɗu da shi. Da muka zo muna bibiyar su ma akan haƙoƙinmu, court order suka yanko mana, ka ganta. Mun yi duk yanda za mu yi mu ga cewa mun same shi, sun hana. Mun kasa gane dalili. Wannan yasa da muka ga cewa to bara mu yi amfani da media, wataƙila za ta biya buƙata. Kaga court order da aka yanko mana.
Amma ku me yasa, kamar me ya ja hankalin ku kuka zaɓi wannan hanya domin ku fito da abin da kuke son ku faɗa?
To ai duk hanyar da ya kamata mu bi, duk wani wanda ka san makusanci ne wanda ya isa ya jagorance mu ya kai mu gurin mai girma minista, mun bi ta hanyarsa. An ƙi a bari a kai mu, sun ma ƙi su saurare mu. Ƙarshe sai dai su yanke duk wata alaƙa da mu, su daina ɗaga wayan mu, duk wata hanya da za mu yi mu'amala da su sun ƙi, sun yanke ta. Shi yanzu wannan da aka sa shi ma shi ne ɗan tsakiya a mu'amalar. Ƙarshe kaga court order ya yanko mana mu daina bibiyarsa.
Amma misali, lokacin da kuka ƙulla wannan alaƙa, shi minista ya san da wannan alaƙa da aka ƙulla?
Babu abin da bai, saboda mu da shi muka yi. Mu da shi muka yi. A cikin falonsa aka ƙulla mu'amalolin, kuma ya ɗauki wani ya sa shi a tsakiya saboda yanayi na commitments a wancan lokacin. So abin da kullum yake ɗaure mana kai, menene dalilin da ba a so mu je wurinsa? Me dalilin da ba a so mu haɗu da shi? Mu ba wani abu muke nema ba, haƙƙinmu muke nema. Idan har da gaskiya a cikin al'amarin, me yasa ba sa so mu haɗu da shi? Shi yasa muka zaɓi mu biyo ta wannan hanyar, domin idan bai san me yake faruwa ba, ya kamata ya sani. Kuma muna da tabbacin cewa saƙonmu da muka tura na farko ya je masa. Kuma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka ko ya biyo baya. Shi yasa muka zaɓi mu kuma dawowa a karo na biyu mu kuma roƙonsa. Mun san akwai yanayin ayyuka da commitment da suke masa yawa, musamman halin da ƙasa take ciki na yanayin tsaro. So amma duk da hakan ya kamata mu ma a duba halin da muke ciki. Kasuwanci muke yi, haƙoƙinmu ne, ba wani abu muka ce ai mana ba. Duk da mun yi wahalhalu a siyasar nan, ba wanda bai san me muka yi a North West ba. Duk wani abu da aka zo aka yi na yaƙin neman zaɓe a North West a 2023, ba wanda bai san gudunmawar da muka bayar ba, tun daga kan shi mai girma jagora Dr. Bello Muhammad Matawalle zuwa al'umma, zuwa ƙungiyoyin da aka zo aka, babu wanda bai san irin gudunmawar da muka ba wa jam'iyyar APC ba. Hatta mobilization da aka riƙa yi na mutane jihohi, jiha, jiha, jiha a North West da aka shiga, duka jihohin nan bakwai, ba wanda bai san irin gudunmawar da muka bayar ba.
Amma wasu za su iya cewa saboda kuna ganin cewa kamar duk da gwamnati tana da faɗi, kamar akwai wata dama da ba ku samu ba, shi ya sa kuka fito da wannan domin ku fallasa abin da yake faruwa.
To ai ba magana ce ta dama ba, idan ma dama ce ai ba a ba mu damar ba, kuma ba mu samu ɗin ba, kuma ba laifi ba ne ba dan ka zo ka yi hidima a guri baka samu dama ba ka fito kai ƙorafi. Amma mahallin shahid, maganar da muke mu nan ba magana ce ta dama ba, wallahi mun yafa duk wani abu da za a ba mu na gudunmawar da muka ai jam'iyya muka yi wa, kuma 'yan jam'iyyar APC ne mu. So don mun hidimta wa jam'iyyar mu da duk abin da muka yi, ba ma da na sani akan wannan. Amma aƙalla wannan kayanka ne da kake kasuwanci. Dukiyar can taka ta kasuwanci ita ka ɗauka ka hidimta wa jam'iyya. Kuma yau aka waye gari an zo an sai kayanka an yi aikin jam'iyya da shi. So ai ya kamata a ce an biya ka haƙƙinka. Idan kuma an biya sun maƙale a wani gurin ne, shi wanda ya sa ka aikin ya kamata ya san me ake ciki. Wanda ni ina da yaƙini, ina da kyakkyawan yaƙinin cewa Ya biya kuɗin nan, haƙƙinmu aka danne aka hana mu. Domin idan bai biya ba, me dalili? Idan misali bai biya ba, me dalilin da ya sa duk sanda muka buƙaci ganin shi ake hana mu?
Wannan zargi ne kuke yi cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa kenan?
Zargi ne mai ƙarfi ma kuwa. Dalili, kai ne ina bin ka haƙƙi kaza, ka haɗa ni da wani. Duk sanda na buƙaci in ganka, wancan zai yi blocking ɗina, ba zan ganka ba. Duk hanyar da zan biya yanke ta. So me dalilin da ba za a kuma kana da abin da za ka biya ni?
Yanzu me misali ku menene buƙatar ku?
Buƙatar mu shine ya neme mu, ya nemi waɗanda ya haɗa mu da su aka yi mu'amalan nan, ya zaunar da mu, ya bibiyi abin me ya faru. Idan ya ba da kuɗin mu ne ba a ba mu ba, ya titsiye su su ba mu kuɗin mu, ko kuma shi ya kuma ba mu wasu, tunda yaransa ne shi, su je su warware. Idan kuma bai bayar ba, a dubi Allah, a ɗauki haƙƙin mu a ba mu. Saboda muna cikin wani yanayi na kasuwancin mu, ba magana ake da kuɗi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10 ba, magana ake biliyan 100 da kaza. Kuma a matsayin mu yanzu idan ka ɗauka yau shekara 3 a za ana neman ta huɗu muna bin wannan kuɗi, ya ilahi, idan juya shi muka yi nawa zai zama? Kai ko aje shi kai a banki, daga canjin dala daga wancan lokacin zuwa yanzu nawa za su koma?
Yanzu misali a ƙarshe, idan hakan bata faru ba, me kuke gani zai faru?
To abin da muke ganin zai faru, za mu ci gaba da maganganu, mu zo mu ci gaba da roƙo da hanyoyin da ya kamata, tunda ai akwai manya-manyan jagorori waɗanda muke da yaƙinin cewa za su shiga ciki. Yanzu ma za mu roƙe su idan da hali a taimaka a duba, saboda lamarin da ya kamata a duba guda biyu ne. Na farko, a duba halin da mu muke ciki. Na biyu kuma, a duba halin da al'umma waɗanda aka rungumo, ƙungiyoyin da aka janyo suka zo suka yi wannan hidimar a kakar yaƙin neman zaɓen 2023. Da dama ƙungiyoyin nan ba ma na jam'iyyar APC ba ne, aka ɗauko su daga jam'iyyunsu suka zo Kaduna suka yaga satifiket ɗinsu na jam'iyyunsu, aka yi musu alkawarin aiki tare.
DW Hausa, Hausa, Hausa.